Babu. Wannan nake tuna wata tambaya da aka yi min a satin sama a Caliphate. Wasu yara ne mata budare da suna wurin wasannin su da su da samari. Sai kawai an ka ce ko a ɗora miki aure da wani, ta ce i. An ka ce to sadaki, an ka ce kaza, zan ka ce an biya sadaki, ina malam ai huɗu ba ɗaura, an kai huɗu an ka ce to an ɗaura mata aure. Shi na ake jaya aure yayi ko bai ce ai bai yi ba. Ai mace ba ita ke da wakilcin kanta ba. Ai abin da Allah ta'ala ce fankihuhunna bi izni ahlihinna da nassin Qur'ani. Sannan abin da Allah ta'ala kuma wato ainihi yana magana akan tunan, kaga akwai izinin iyayensu? Babu. Sannan kuma sai ni kawo musu hadisi na babu aure sai da wali da shaidun adalai. Na'am. حدثنا علي بن حجر أخبرنا شريك بن عبد الله عن أبي إسحاق السبيعي ونعم وحدثنا قتيبة. Malam yayi tahwil sanadi tare da bai rubuta ha'un inda ake rubutawa ba, amma zai canza isnadi har zuwa ga Abu Ishaq din, zai sake dawo mai. Na ku ya sa ha'un ko? To kaga nawa bai sa ba. Wadas to kaga nan nau bai sa ba, kaga ana kosawa. Yayi irin wada Imam Malik kai can cikin Muwatta, amma dai kuma duk ba a mamaki saboda su masu abin na, shi ma su masu abin na, masu abin na. Don haka ƙa'ida da baya an kasata su ba ta hawan su. Haka ne da wani da su gitta mai Imam Maliki, ai hadisin sa ba sahihi ba. Nace kai ka san sahihi, kai ka san a ce sahihi hasan da Ibnu ce bayan sun wuce an kai wannan. Nace ai su ka'ida ba ta hawan su, dan su amma na bayan su ne ka'ida, su waɗanda sun kasan abin na tun babu ka'ida. To shi ya kamata a sani, manya na ka magana. Awo waɗanda su na ba da ilimi su Imamu Maliki tun babu ƙa'ida, balle ƙa'ida ta hausu, balle ƙa'ida ta hausu. Ko ba su ba, ko irin Ibn Abdul Barr Annamari, ba kana ganin magana sai ce ni nice ta inganta, ni nice wagga bata inganta ba, ba wai an ce ba, ni nice ta inganta ko ni nice bata inganta ba. Haka Ibn Abdul Barr kai, ni nice ya inganta, ni nice bai inganta ba. Wannan duk rudi ne, na ce babu inda son ka inganta. To manya na ka magana masu abin na. Na'am. Wa haddathana Qutayba haddathana Abu Awana an Abi Ishaqa. To kaga nan sai kuma ha, amma kaga nan ya kawo tahwili sai can warko bai kawo ba. Har yanzu dai muna nan ga Abu Ishaqa As-Sabi'i. Wa haddathana Muhammad ibn Bashar haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Isra'ila an Abi Ishaqa. Har yanzu dai ha. Wa haddathana Abdullah ibn Abi Ziyad haddathana Zaid ibn Hubab an Yunus ibn Abi Ishaqa an Abi Ishaqa. Har yanzu dai an Sabi'i. To daga yanzu isnadin ya ɗore an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari. Na'am, na'am. Shi Abu Burda an san wato ainihin ɗanɗan wannan, wato ɗanɗan wangana, ɗanɗan Abu Musa al-Ash'ari ko? Na'am. A Abi Burda ɗanɗan Musa al-Ash'ari dama yana da riwaya da baba ne da wasu da yawa. Na'am, na'am. Me yake cewa? A Abi Musa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa bi waliyin. Aure bayin an la nafiyata lil jins, la ilaha illa Allah, la ma'budu bi haqqin illa Allah. Na'am. To qala wabil nan sai ki kala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi alim. Saboda akwai abun da ya kauce ba tare da waɗancan dibin waɗansu ɗuruku sukan iya inganta tare da wani waton ila nikaha illa bi waliyin wa shahidi adalin ko shahidi adalin, akwai su, amma wata hanya babu inganci. Amma wasu kasaratu ɗuruki sugo sun hasana wancan isnadi, kuma ya zan tare da haka an samu ijma'in mallamai akai ne. To in hadisi ya to ko yana da ifi, amma an ka samu ijma'in mallamai, to ijma'in mallamai ya inganta hadisin. Yana cikin ayat da cewa Allah gonda kawo cikin Misbahur Rawi.
Wadda dole ne in ba ka'ida sai kaga an fita batun al'amari. Na'am. Na'am. Qala, ya ce wa bil babi ana Aisha, akwai riwaya Aisha ga wannan babi marfu'i inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Dawud ya rawaito ta. Sannan kuma za mu cin mata shi kai ne Tirmidhi nan gaba kaɗan za mu ga ya kawo ta hanya ingantacciya, amma shi ta hanya mai hasano wanda ke Alhafiz Abu Awana ya inganta ta, Ibn Khuzaimah ya rawaito ta, Ibn Hibban ya rawaito ta, Hakim cikin Mustadrak ya rawaito ta, kuma ta inganta kamar da Ibn Hajar ya ambata a cikin Fathul Bari nasa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ayyuma ibna'atin, kaga ayyu ita ma amiya ce. Dan ba ta ƴar gidan wani da ƴar gidan wanci. Yace ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliyaha fa nikahuha batilun. Duk macen da ta yi aure babu izinin walinta, aurenta ya lalace. To kaga duk wani hadisi da zai so ko yana da rauni saboda kasaratu durke din wanga da wasu hanyoyi ya to hasanin, wani wuri ya to sahihi. Sannan kuma manyan malamai masu ingantawa irin su Abu Awana, irin su Ibn Khuzaima, irin su Hakim, irin su Ibn Hibbana, irin su Ibn Hajar, duk sun inganta shi cewa ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliyaha fa nikahuha batilun. An kare duk auren da an kai babu izinin wali ya lalace. Don ce tunda an kace mini 'yan samari sun taru da 'yan mata ana cikin 'yan sharholiya, sai wacce a ɗaura ma wancan aure a aikata, to babu aure. Da za a yadda wannan matsala ta ci gaba, uban mamaki waɗansu malaman zamani sun kaso su gyara auren. Ai tunda samari sun ka taru, ita tace tana yi, yace yana yi, ta an ka biya sadaki, an ka ɗaura aure, aure yayi, ni ci ƙarya na. Ya an ka ce haka, duk ɗan saurayin da ka son mace an ka haɗu da ita da abokai, sai a ce hirar ɗaya ta suke ana wasa, sai an ka ce mallan ɗaura aure, wai ya ɗaura aure. To hadisin manzon Allah ya ce aure bai yi ba don babu walin mace, kuma wa awwali, uba, ƙanin uba da sauransu. To wannan da riwaya, to ita an riwaya ta Aisha, amma tana nan ta yi. Malam ya ce wa Ibn Abbas, akwai riwaya Abdullahi dan Abbasu, ita adda labazin la nikaha illa bi waliyin wa sultanu waliyin wa sultanu waliyu man la waliya la. Ya san da ma ɗazu na faɗi in uba, ƙanin uba, wan uba, wa ko ƙani ko wanda an abin nan, ko wasi ko sarki ko alƙali. To wanga hadisi na Abdullahi dan Abbas shi adda riwaya la nikaha illa bi waliyin was sultanu waliyu man la waliya la. To wannan riwaya ita Tabarani ya ruwaito ta, sai dai abin da ke faruwa akwai Hajjaj ibn Arɗata a ciki, wanda ke Hajjaj ibn Arɗata fihi maqalun. Shi Abdullahi Gwandu ya yi magana cikin Misbahu Hayyo, kamar yadda san Suyuɗi ya kwaɗaɗa a cikin Tadribur Rawi. Hajjaj ibn Arɗata akwai magana ciki ne, amma tare da akwai magana ciki ne, farkon hadisin cewa la nikaha illa bi wali yayi daidai, wannan labazin yayi daidai da su alfazu. Wannan hadisin tare da ana jin Ibn Arɗata.